Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kusan kimanin minti ɗaya suka ɗauka babu wanda ya ce wa kowa komai. Sai zuwa can Ma'azzam ya yi ta maza sannan ya ce mata, "To shikenan, na rabu da ke, ba zan takura miki ba. Zan ci gaba da kai kukana gurin Ubangiji da ya bani ke, in ci gaba da roƙonsa ya dawo min da ke cikin salama." Maryam ta ce masa, "Idan Allah ya hukunta hakan, zan yi haƙuri kuma zan so." Ma'azam ya ce mata, "To shikenan, bari in ƙyale ki haka ko mai sona." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Limshe idanu Maryam ta yi, alamin za ta yi kewarsa. Sai daga bisani Maryam ɗin ta ce masa, "Ban gaji da jin muryarka ba, amma dai zan kira ka zuwa anjima in ji ya kake." Bai cewa Maryam ɗin komai ba har zuwa lokacin da ta yanke wayar. Sai kimanin ƙarfe 10 da wani abu, Usaina ta faɗo wa Maryam a rai. Daidai lokacin Maryam ta yi jajjage za ta ɗora abincin rana. Maryam tana son gama abinci da wuri domin tana son zuwa gidan Yaya Jamilu. Sai bayan ta ɗora abincin sannan ta shigo ɗaki, ta ɗauki wayarta tana faɗin, "Bari na kira wannan baiwar Allah, in ji yaya abin yake. Bari na ji sun kai inda suke son zuwa ko kuwa sun fasa." Maryam ta kira ta, cikin sa'a kuwa kira ɗaya Usaina ta ɗaga wayar. Maryam ta yi mata sallama. Cikin wata iriyar murya Usaina take faɗin, "Wa ke magana?" Maryam ta ce mata, "Ni ce da muka haɗu da ke a mota jiya." Usaina ta ce, "Kai, Allah na gode maka, don Allah ‘yar uwa ina neman taimakonki. Wallahi ‘yar uwa kin ganni nan cikin Abuja ina ta gararan ba." Maryam ta zaro ido tare da faɗin, "Subhanallahi, me ya faru kuma?" Usaina ta ce mata, "Wallahi ‘yar uwa labarin abu ne mai tsayi. Yanzu dai ina buƙatar taimakonki domin kin ganni nan. Inda nake tafiya yanzu a cikin Abuja ban san ina nake zuwa ba. Tun jiya nake ta famar zagaye amma na kasa gane inda nake tafi." Maryam ta ce mata, "Cikin gari ne ko kuma wajen gari?" Usaina ta ce mata, "Cikin gari ne dai." Maryam ta ce mata, "Ke dama babu wanda kika sani a Abuja?" Usaina ta ce mata, "Ban san kowa ba wallahi, kuma na rasa wanda zan kira. Mijina ma da ya kira ni, kasa ɗagawa nai, na rasa me zan ce masa." Maryam ta ce mata, "Bari na kira wani, zan kira ki yanzu." Amma ce ta fito daga ɗaki tana cewa, "Wace ce?" Maryam ta ce mata, "Wata ce da muka haɗu da ita a mota jiya." Daidai lokacin da take maganar layin Ma'azam da take nema ya shiga ya fara dangi. A daidai wannan lokaci Ma'azam ya ɗaga kiran nata tare da faɗin, "Mai ya aka yi ne?" Maryam ta ce masa, "Har ka fita kenan." Ma'azam ya ce mata, "Eh, ina ofis, ina zauna a gida wa zan mashe gwaba." Maryam ta ce masa, "Ni dai tunda na samu sauƙi to na gode ma Allah. Yanzu ma wani taimako nake buƙatar za ka yi min." Cikin sauri Ma'azam ya ce mata, "Ni dama an yi ni ne na bautawa Allah, na bi iyaye, na kuma taimaka miki. Faɗi buƙatar ki mai, ni nawa cikawa ne." Maryam ta yi dariyar jin daɗi, sannan ta ce masa, "Don Allah akwai wata baiwar Allah tana nan Abuja, ba ta san kowa ba, tun jiya take gararan ba. Ina so ne a kawo min ita nan Zaria." Ma'azam ya ce mata, "Wace unguwa take kuma daidai ina take? Zan kira Atiku yanzu nan." Maryam ta ce, "To bari in kira ta, zan sake kiranka." Nan da nan Maryam ta sake kiran Usaina. Cikin ƙanƙanin lokaci Usaina ta ɗaga kiran Maryam. Maryam ta ce mata, "Ki tambayi unguwar da kike da kuma daidai inda kike. Direban mijina zai zo ya ɗauke ki."
Usaina cikin farin ciki ta so mu godiya kafin Maryam ta kashe wayar. Ta ji lokacin da Usaina take tambaya, tana ce ma wani mutum, "Don Allah bawan Allah, nan wace unguwa ce?" Maryam tana jiyo lokacin da mutumin ya ce mata, "Wuse ne, ina kike nema?" Maryam ta kashe wayar, sannan ta sake kiran Usaina ta ce mata, "Ki ba ma mai miki kwatance in tambaye shi unguwar." Maryam ta tambayi wannan mutumin, ya kwatanta mata unguwar. Ta ce ma Usaina, "To ki jira a gurin." Daga nan ne sai Maryam ta kira Mu'azzam ta faɗa masa. Ƙarfe 1 Atiku ya nufo Zaria da Usaina, yayin da ya kira Maryam ya ce mata sun taso. Maryam ta ce ma Atiku, "To Allah ya kawo ku lafiya." Sannan ne Maryam ta kashe wayar. Ta dubi Amma ta soma ba ta labarin Usaina da labarin yadda suka haɗu da dukkanin al'amuran da ya faru da Usaina a cikin wannan mota. Amma ta cika da mamaki sosai, ta sha matsanancin mamaki. Ta dubi Maryam tare da faɗin, "Wai dama lalacewar mata har ta kai haka?" Maryam ta ce mata, "Wallahi amma ni ma na yi matuƙar mamaki, abin yi matsanancin ɗaure mani kai." Amma ta dubi Maryam ta ce mata, "Ke ma ban san sanda kika zama haka ba, ke da ba kya son jama'a ga tsoron mutane, yanzu to idan ta zo nan me zaki mata?" Maryam ta ce mata, "Ni idan ta zo yanzu kuɗin mota zan bata ta wuce garinsu kawai." Amma ta ce mata, "To ki dai taka tsantsan, Allah dai ya kiyaye." Ƙarfe 4 saura suka sauka a garin Zaria. Kallo ɗaya za ka yi ma Usaina ka san cewa ta jigata. Maryam ta yi mata kyakkyawar tarba da abinci da na sha. A ɗakinta ta sauke ta. Sai da Usaina ta yi alwala ta rama duk salolin da suke kanta, sannan ta kama abinci. Maryam ta shigo daga gurin Atiku take, wanda ya ci abinci a ɗakin su Jabiru. Suka yi sallama, sannan ta yi masa ihsani na ₦2,000. Maryam ta zauna kusa da Usaina, sannan Usaina ta soma rattabo mata labari. Ta fara faɗin, "‘Yar uwa, wallahi kin taimake ni, Allah dai ya saka miki da alkhairi. Ina mai roƙa miki Allah ya biya ki da gidan aljanna, wallahi kin taimake ni sosai." Maryam ta ce ma Usaina, "Karki damu, wannan ai ba komai ba ne." Ta dubi Usaina tare da tambayar ta, "To wai ina antin kuma?" Usaina ta dubi Maryam tare da faɗin, "'Yar uwa, bar tana min da wannan muguwar matar marar tsoron Allah. Kin san wani abu kuwa?" Maryam ta girgiza kai. Usaina ta ce mata, "Ai kina sauka gaba ɗaya hankalina ya tashi. Muka ɗauki hanyar Kaduna. Ina ta tuna firarmu da ke a gurin da tayar motar mu ta fashe. Hankalina ya matuƙar tashi sosai. Duk wani motsi da zan yi ko kuma nazari, firarmu da ke kawai nake tunawa. Zuciyata sai tufka da warwara take mani, raina a ƙuntace muka isa garin Kaduna. Muna zuwa Kawo, dama akwai mai jiranmu, ita ma za mu tafi da ita. Wani abin mamaki, ita ma ƙarya aka shirya wa mijinta, wai za ta je duba mara lafiya a sabon garin Zaria. To shine mijinta ya ce ba za ta tafi ba sai da yaro. Muna zuwa muka ɗauke ta, shine muka tafi unguwar Kanawa. Mun tafi unguwar Kanawa ne domin mu ba da ajiyar yaran. Mun ajiye yaron, to shine muka zo muka hau motar zuwa Abuja. Ni dai zuciyata cike da dana sani, su kuwa sai firarsu kawai suke yi. Suna ta firarsu babu abin da ya dame su. Ni kuwa a daidai wannan lokacin na yi shiru, jiran lokacin faɗuwar motar mu kawai nake yi. Na riga na ayyana cewa sai motar mu ta faɗi, domin kuwa na yi amanna da abin da kika gaya mini. Muna tafiya dab da za mu shiga Abuja, sai wani mai babbar mota ya yi mana shigar sauri. Motar mu ta yanki gefen titi, da ƙyar muka samu motar ta tsaya, Allah ya taimaka, bayan ta daki wani sabon gini. In gaya miki ‘yar uwa, ni dai har fitsari sai da na saki a wando. Lokacin da muka shiga wata motar da nufin mu ƙarasa, Ni dai kuka nake taima anti Wiwi. Ina ta gaya mata cewa ta taimaka ni dai ta maida ni gidan mijina. Ai kuwa anti ta soma yi min faɗa da zagi, har muka je muka isa gidan da za mu tana ta yi. Matar gidan da muka je tsohuwa ce, amma tsohuwar 'yar bariki ce. Muka shiga tana ta mana sannu da zuwa, sannan ta kawo mana abinci. Ni dai ban iya ci ba saboda tsabar tsananin tsoro. Wanka na yi, sannan na yi alwala, na yi sallah. Can kimanin ƙarfe 9 na dare ni har na soma bacci ma, domin na yanke shawara na fasa abin da ya kawo ni. Kuɗin da kika bani suna ayyana zan yi kuɗin mota in koma gida. Maryam ta katse Usaina, me kuka je yi Abuja? Usaina ta sunkuyar da kai don jin nauyin abin da za ta faɗa, sannan ta ce, ke dai bari ‘yar uwa. Ta sunkuyar da kanta ta ɗan ƙara yin ƙasa da muryarta, wai gurin maza za ta kai mu duk kwana ɗaya 30,000. Duk da dama Maryam a baya ta zargi haka, amma da Usaina ta gaya mata sai da gaban Maryam ya faɗi. Ta zaro ido tare da faɗin gurin maza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta dube ta tare da faɗin, wai kina nufin zina kika tafi aikatawa Abuja? Ta cire hannunta daga cikin abincin cikin matsanancin takaici da tsantsanar nadama. Ta ce mata, Allah ya sa ban kai ga aikatawa ba. Maryam ta rintse ido sakamakon wani abu da ta tuno. A fili ta ce, astagfirullah. Sannan Maryam ta dubi Usaina ta ce mata, Allah ya ƙara tsare mana imaninmu. Usaina ta ce mata, amin. Nan fa muna kwance nan da nake baki labari, sai ga anti ta zo wai mu canza kaya. Nan da nan Maimuna ta hau ga ganiyar canza kaya, ni dai na tsaya sororo ina kallonta. Anti ta ce mana, ku yi sauri fa domin jiran ku ake. Haka na tashi jikina babu ƙwari, na shirya. Anti ta bi gaɓoɓinmu ta shafa mana wani turare mai ƙamshin tsiya. Ta samu a gaba har zuwa ƙofar gida. Motoci muka tarar guda biyu, ta ce wa Maimuna ta hau mota ta gaban, ni kuma ta ce min in hau wadda take ta farko. Gidan baya na shiga na zauna, gabana yana faɗuwa. Na yi zaton ita ma za ta shigo ne, sai na ga ta mai da ƙofa ta rufe. Ta yi gaba wajen direba tare da faɗin, ka gaya ma Alhaji sai na ji wayarsa, sannan ta dawo gurina. Ta dube ni tare da faɗin, ke kuma ki ba da haɗin kai, domin sinadaran da na baki kika sha tun a Kano, za ki bani kuɗinsu. Maryam ta ce ma Usaina, ban katse ki ba, wai har da wani sinadarai ta baki? Usaina ta ce mata, ta bani wani jiko na sha. Sannan kuma ta ce mani kar in yarda da mijina, kuma hakan na aikata. Ta ma gaya mani cewa akwai wani da za a yanka ƙasan cibina a samin, inda har na ci gaba da yin yadda ta ce. Wai har ihu maza suke yi sannan kuma su yi maka kyauta mai tsoka. Maryam ta ce, to ina jinki. Na shiru ni dai ban yi magana ba, muka ci gaba da tafiya. Tunanina shine ni ya zan yi da wannan zunubin da zan ɗauka yanzu. Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.